Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani shirinmu na Manuniya. To yau a cikin shirin namu akwai wani labari ne da na gani da wata Hafsat Bisalla na ga ta tura a WhatsApp. So ina karanta labarin sai kawai ba abin da ya faɗo min rai sai na tuna da wani abokinmu wanda zan iya cewa kwatankwacin abin da ita wannan Hafsat Bisalla ta tura shi ne yake faruwa da shi. Wato shi wannan bawan Allah, kamar yadda labarin nata ya zo, ya yi ritaya a aikin gwamnati. So sai ya koma gida ya zauna. Most of retirees, kun sani, idan suka yi ritaya they don't go out, most of them. Irin wayansu zaka ga ba su yi planning ma rayuwarsu for their future ba, ma'ana ba su tsara rayuwarsu ba ko da mun yi ritaya ga abin da za mu ci gaba, saboda government has provided everything for them. Kana da mota na gwamnati, kana da gida na gwamnati, kana da kana da kana da kana da wasu abubuwa. Alright, so shi wannan Allah ya dan taimake shi, ya hikima, yana da gida. So ko da ya ritaya sai ya koma ainihin gidan shi da iyalan shi, 'ya'yan shi guda shida, wanda ni na sani mata huɗu ne, maza biyu. So mazan kuma ƙanana ne dukansu, a cikin biyun babu wanda ya kai shekara 10, amma matan duka sun girma, akwai wanda suke ma suna jami'a ne. So bayan ya ritaya sai ya zama ba shi inda yake zuwa, kullum yana gida. Abin da ya dogara da shi shine wannan dan abin da ake bawa duk ƙarshen wata. To kuwa riga ya san halin wannan ƙasa tamu, za ka yi shekara 30 da wani abu kana aiki, amma haƙoƙinka sai ya zama maka da wuya, sai ma wai in ka san wani sannan haƙoƙinka zai fito. Ƙasa irin tamu, Allah shi kyauta. So na abin da yake faruwa shine sai ya zama kullum yana gida, baya fita, yana ma ɗaki, daga falo sai ɗaki, daga falo sai ɗaki, zai zo na ya kalli TV. To ashe wannan abu yana ci ma matarsa tuwo a ƙwarya, matarsa kuma da suke aure batun saurayi da budurwa. So kullum habaici, maganganun banza, ya zama babu girmamawa. Dama a rayuwar namiji kaza kawowa, to sai dai ba haƙuri fa. In balantana a ce mace ne take wasu abubuwa na gida, to sai mai haƙurin gaske gaskiya. Ko a cikin matan ma sai wanda yake ta sha tarbiyya, ta sha ta jiku, ga tarbiyya ga kuma addini ga imani da tausayi, to shine ba za ka ga ana dan mutum gori ba ko ana dan gaggaya mishi magana. To shi wannan bawan Allah dai haka dai har abin ya zo yana so har ƴaƴansa ma suka fara rena shi. Zai iya ce ma wani, "Kai, je ka kicin ka ɗauko ma abu." "Ni wallahi baba kaza kaza kaza." Ka gare ni ya shiga mahaifinka fa. Kuma ba wani abu ne, uwar ne ta sa, saboda sun manta duk irin fafutukan da duk wahalan da ya yi duk akan su yayi har aka kai wannan manzila. Amma yau saboda baya aiki shikenan kuma ya zama abin da ya zama a gare su. Shikenan ranar da sai uwar ta ce, kai matar shi ta ce, "Malam, ni fa wannan zan fa a gidanka ya ishe ni haka nan, in zaka fita ka fita, ga mazajen nan yan uwanka suna fita, amma kai kullum ka ƙunshi a gida, ni wannan abin ya dame ni." Shikenan sai ya ce to babu komi. Sai ya zaman ya irin wajen magariba din ya je sallar magariba bai dawowa sai ya ra'ayin isha abin nan. Yanzu kuma yana zuwa dan gurin irin motsa jiki haka da safe da dai makamantansu. Sai ran nan ya je ɗakin cin abinci, kamar yadda wannan bisilan ta aiko, shi ma wancan abokin namu, dan ni na san shi ganau ne ba wai jiyau ba ne. Sai wancan abokin namu shi ma kamar yadda aka turo da wannan saƙon, shi ma ya je ɗakin cin abinci wata rana haka, sai suka haɗu da wata tsohuwar abokiyar aikin shi a gwamnati. Ita ma ta yi ritaya, amma dai ita alhamdulillahi she is well to do, wato Allah ya tarfa magarinta nono kamar yadda masu iya magana suke cewa. Suke na ta hira sai haka ne shine sai aka fara taɓo ya ce wallahi kin ji kin ji kin ji kin ji. Ce to ni kuma kaga mijina ya rasu, Allah bai bani haihuwa ba, ga dukiya ga komai, amma I'm not happy. Sai ya ce to why not? Sai ta ce to why not kai ka ɗauko matsalolin ka, nima ɗauko na mu haɗa mana mu jami ko a solving din problem. Shi kenan ya ce fine. Ya kira yan uwan shi ya gaya musu halin da ake ciki, suka ce wallahi alhamdulillah alhamdulillah. Aka ɗaura aure ba tare da matarsa ta sani ba, ƴaƴan shi ma ba su sani ba, sai dai yan uwan shi ne kawai suka san wannan batu. Shikenan ya dawo gida. Duk wannan fa a ranar aka ran da suka haɗu a ranar da aka yi wannan abubuwan fa. Ya dawo gida da dare yake gaya matan shi cewa alhamdulillah na samu aiki. Wani irin aiki? Gadi na samu, zan riƙa zuwa da yamma ƙarfe 10 na safe in dawo gida. Ta ce alhamdulillah ai yafi, amma da a ce kullum malam ka zo ka kunshe mana a gida, ka gani ka je ka aiki ka dawo ba shi kenan ba. Kun gane hikiman? Madalla. Shikenan yana gidan amarya daga yamma zuwa safe, da rana kuma ya dawo nan, in ya dan kintsa ya wanka ya ba ne ya fita ya je harkokin shi. Shikenan ya dawo ya sallami sai ya za shi gurin gadin shi.
To haka aka dinga wannan abubuwa. Akwai wata rana da wani abu da ya faru, har ɗaya daga cikin ya'yansa ta ce, "Ni ko baba zan zo in ga wannan gurin gadin naka." Ya ce, "Zo." Tana zuwa ta ga ga ɗakin mai gadi nan, ga ɗan ƙaramin gado. Ya ce, "Kin ga inda babanku yake?" Abin da ce, "Allah sarki baba, to Allah dai ya sa abin nan abin." Ba a san ko baba a ce a cikin babban gida yake ba. So wannan akwai darasi a cikin wannan labari, don ni kamar da Hafsat Bisila ta ko ni na gani ne kuma na san ya faru da gaske, amma ban san wancan naki ba. So ni ina ganin kamar ya kamata a ce mu riƙa tausaya ma juna, muna jin tausayin juna, saboda wallahi duk namiji in ka tsaya ka ga irin nauyin da ke kan shi, mata ba za su iya ɗauka ba, wa'insu matan, ba zan ce duka ba, domin shi ne komai ya ta'allaka a kan shi. To amma lokacin da aka ji daɗi, aka ji daɗi, sai a manta da duk wannan daɗin aka ji. Da zaran ɗaci ya zo, yanzu ka duba shi wannan bawan Allah yanda ya wahala, ya ma ka ga da ƙarshe da babu aikin, ka duba irin lafazin da matan shi take ga mishi, babu girmamawa, a bar abin ya zo ya sa 'ya'yan shi ma ba sa ganin shi da mutunci da makamantansu. Ya kamata mu riƙa tausaya ma juna. Idan yau aka ce kana da shi, gobe ka da shi, to a tuna lokacin da kake da shi, sai kaga an zauna lafiya. To muna fata za mu fa'idantu da ɗan wannan labarin, mu gyara kurakuranmu. Duk da abin da muke yi, muna yi ne zuwa gidanmu na kiyama, domin ba mu san lokacin za mu faɗa mu mutu ba, kuma duk abin da kai ana nan ana rubuta. Muna roƙo kuma muna fata Allah ya sa mu cika da imani. Da fata za a ci gaba da kallon Salinga TV, ana subscribing din channels ɗinmu, ana sharing din videos ɗinmu, ana liking, ana commenting. Mun gode ƙwarai da gaske.